Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Je ka saurari ko kuma a ce ka karanta jawabin Kanar Rabiu Yandoto, wanda yake ɗaya jigo ne, ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Kwatsam sai gashi ya faɗa ma duniya cewa yana da masaniya, yana kuma riƙe da wasu bayanai waɗanda suka ta'allaka Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma jigon jam'iyyar ku ta APC a jihar Zamfara, da Sanata Kabiru Garba Marafa, da wannan al'amari na ta'addanci da ake yi a jihar Zamfara. Ga mutumin da yake jami'in tsaro wanda ya kai matakin kanal na soja, kuma wanda akalla shekarun ga 8 da kuka yi tare yake da ku, ya fito ya ce yana da bayanai irin waɗannan, to ba magana ce wadda ya kamata kawai a kalla a yi biris da ita ba. Wai ya kuka ji?
Al'amarin maganar Kanal Yandoto, na karanta ta a matsayin press statement na gwamnati. To karanta ta din da kuma sanin hali sai sa nake doubting, nake sa rai, nake jin gaskiya ban yadda ba.
Cewa shi
cewa shi kalamu ba ban yadda ba. Abin da yasa, number one, ka san tun da mun duk sadda ni zauna da kai mahiya, sai na faɗa maka cewa wannan gwamnati tana fama da wani abu guda, shine rashin capacity, rashin iya mulki. Ba su san ma inda yadda ake aikin gwamnati ba, ba su san yadda ake mulki ba, ba su kuma san makama ba. Yanzu in ban da rashin makama aiki, mutumin da ya shigo siyasar ka yau yau ya taho ya ce na yi wanka na koma PDP, to shin gwamnati ta yi shiga ko siyasa shiga?
Siyasa shi.
Siyasa shiga. To in za a magana, shi za ka bari ya faɗi da kai dai, ko kuma ita siyasar da ta faɗa ma ta faɗi da kanta. Press statement na gwamnati, in gwamnati, in DG ko SA ko SSA ya yi magana, to abinda ake nuhi wannan magana ta gwamnati ce.
Shi yasa suna da kotun.
Don haka wannan abin da suka yi, ko dai sun yi mai ƙarya sun gwama daga wata magana da ya yi, ko su na tsara mai da bai faɗi, saboda ai level ɗin shiga ci ba ta kai level ɗin da gwamnati za ta yi magana madadi ba. Yanzu wannan official statement ne na gwamnati, wanda kuma kaga in official statement ne na gwamnati, ai kamar an ci gaba da abin da aka saba ne. Waka gwamnatin tun da an ka kaddara ta kawo ta, ka gane, ba ta da wani project mai girma wanda ya wuce ta ɓata ma Abdulaziz Yari Abubakar suna, a bakanta shi ga idon jama'a. Duk mugun abun duniya sai an ɗauko an aza shi. Ko yau cikin ko ciri an kai cikin Zamfara, Abdulaziz na Makka yana umara, sai an alakanta shi da wannan cirin da an kai. Don haka suna da jami'ai tun da bakin special advisor, suna da directors general, suna da SESA da SAA da SSA SSA da DG DG da manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda dukiyar da aka ba su suna kashi, ana ba su da sunan albashi, da kuɗin da aka ba su a yi kaza a yi kaza, da duka duk babban project ɗinsu shine ya za a yi a ga bayan Abdulaziz Yari Abubakar da kuma tahiya ta APC a Zamfara. Kuɗin da suke kashewa wurin wannan hidimar, wallahi sun isa su gina jami'ar jiha ta Zamfara, kuma a ci gaba da biyan albashin malaman jami'ar jihar Zamfara har tinu su ta ƙari. Kuɗin da suka kashe wurin ɓata ma mutum guda suna saboda rashin aikin yi.
Ana cewa gwamnati ba ta da aiki.
Wani ba shi ne to ai gashi to saboda haka ne yanzu wagga magana ta hito ne daga DG wani gwamnati. Shi kuma wanga da ya magana cewa ya yi da kamfin, shi in ya yi da kamfin DG kamar magana.
Yanzu ana iya cewa PDP ba ta cin zaɓe Zamfara.
To in tana cin zaɓe yana barta. Ka taɓa ganin mutum ya ba abin da an na ƙwarai ya koma ga wanda ba na ƙwarai ba? Ai ko tana ba ta cin, ai kowa duk ko makaho ya lalaba ya san PDP ta riga ta lalace da saboda me? Saboda kullum yanzu misali, kullum in banda ƙarya babu abin da aka yi samun mutane ko wurin harkar siyasa. Yau akwai lokacin da wani ya da kamfin da Maradu, mutum wani ya da kamfin da Maradu tun farko farkon al'amura, ya ce ya taho da mutum 23,000. Bayan 'yan watanni wani yayi ya ce shi kuma ya taho da mutum ko goma sha nawa. Kai inda ka kira waɗanda sun kai da kamfin Maradu, to sun yi yawan ƙuri'a da an kai rijista Maradu yawa. Amma har yanzu bidan mutane aka yi ana cewa kuma guda ku shiga PDP. Wato sai ka tambaya, to waɗanda da aka so su dawo, ina za a samu su? Don ta kai wajen in za ka kiranya duk wani kai har wanda bai da rijista Maradu ya yi da kamfen ga yadda suke cewa. Misali Maradu ɗaya ce baka misali, wanda ko ina haka ne, duk jiha in ka kiranya waɗanda suke cewa mun yi da kamfen mun dawo da mutum dubu kaza, sun yi ƙuri'un ba da an ka je waya. Amma still yana son ya bar waɗancan da ya mai PDP kuma ya dawo APC saboda me? Na biyu, wato akwai abin da Nake son duniya ta fahimta, musamman 'yan jam'iyyar APC na wanda ba ga Zamfara suke ciki ba.
To.
Albarkar da Allah ya wa APC ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar, Allah ya bashi jajirtaccen mabiya waɗanda sun mun yadda mu yi talauci mu kare mutuncinmu, dan ƙwaroci da walakanci gara shahada. Mun yadda mu zanna ba mu da gwamnati da mu shiga mu sa hannu ana ruguza jihar mu muna kallo. Mun yadda mu zanna cikin ƙalubalen da muke ciki da mu shiga wurin da mutum in yi magana sai an yi rantsuwa kayan a yadda da gaskiya ta yi. Mun yadda mu zauna inda muke da mutunci. To wannan abun ya bata ma wasu waɗanda suka ganin to wannan abun ya ba Abdulaziz ɗaukaka. Su ko suna hassada, suna baƙin ciki, don me zai samu ɗaukaka? Don haka kuma sun bi sun bi sun nemi mutane su koma PDP, waɗanda ke jin maganganun su, waɗanda ka koma sun koma, kuma sun ga har yanzu kamar an in 10 na koma PDP sai 100 su dawo APC.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.